Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi zargin kutsen da wasu kwamandoji suka yi zuwa yankunan ƙasar Rasha da cewa ayyukan ta'addanci ne da Ukraine ta kitsa su. Tun da farko, fadar Kremlin ta yi iƙirarin cewa dakarun tsaronta suna ƙoƙarin kawar da abin da ta kira zagon ƙasa da Ukraine ke shiryawa, inda aka ƙaddamar da hare-hare kan wasu ƙauyuka biyu a kan iyakar ƙasar, tare kuma da yin garkuwa da mutane. Mr. Putin ya yi iƙirarin cewa mayaƙan sun buɗe wuta kan wata motar fararen hula. Wani bidiyo da ke yawo a kafafen yada zumunta ya nuna cewa, wato ya nuna wani asibiti da ke yankin Rasha. Sai dai kuma Kiev ɗin ta yi watsi da rahoton, inda ta bayyana shi da cewa wani salon wato tsokana ne da Rasha ta shirya. Girka ta naɗa sabon ministan sufurinta bayan fuskantar wani mummunan haɗarin jirgin ƙasa wanda ya sanadiyar rayukan mutane akalla 42. Sabon ministan Georgios Gerapetritis ya ce ya ƙudiri aniyar zamanantar da tsarin sufurin jiragen ƙasan ƙasar, kuma zai ɗauki matakan yin garan bawul a fannin. Mutumin da ya gada, wanda ya yi murabus daga mukaminsa kwana guda bayan faruwar haɗarin, inda ya bayyana gazawarsa wajen zamanantar da fannin sufurin ƙasar. Tuni dai aka gurfanar da wani jami'i mai kula da tashar jirgin ƙasa bisa zarginsa da sakaci da aiki. Sannan kuma ƙungiyar masu hada-hadar jiragen ƙasa sun yi iƙirarin cewa tun da farko sun sha gargaɗin cewa akwai matsaloli na rashin inganta fannin sufurin ƙasar. Ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta ƙasa da ƙasa, wato Medecins Sans Frontières, ta ce a karo na huɗu kenan ana kai hari kan wani asibiti a yankin Somaliland cikin makonni 3, sakamakon yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojoji da mayaka a yankin 'yan tawaye. Ƙungiyar ta MSF ta ce an shafe kusan wata guda ana gwabza yaƙin, kuma har yanzu ana ci gaba da kwasar mutane da ake garzayawa da su zuwa asibiti sakamakon raunata su a wani asibiti na Las Anod, inda ake fama da rashin jinin da za a ƙara wa majinyatan. Yankin Somaliland dai ya balle ne daga Somalia a shekarar ta 1991, sai dai kuma har yanzu bai samu amincewar ƙasa da ƙasa a matsayin yanki mai cin gashin kansa ba. Gwamman mutane ne dai aka hallaka su tun bayan da mayaƙan 'yan tawayen suka fara gwabza yaƙi da dakarun gwamnati. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Mauritania Muhammad Ould Ghazouani ya ce akwai buƙatar ƙasashen yankin Sahel su ƙara haɗa kai wajen yaƙi da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi. Duk da cewa Mauritania ba ta fuskanci munanan tasiri na hare-haren masu tsatsauran ra'ayi da ake wato masu alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma ƙungiyar IS ba, amma kuma tana bayar da gudunmawarta na dakaru na tsaro ga rundunar haɗin gwiwa ta G5 Sahel. A hirarsa da BBC, shugaban ƙasar Mauritania ya ce wato horar da dakaru shine muhimmin aiki a yaƙi da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi da ma masu ikirarin jihadi. Ya ce ƙasashen G5 Sahel dai na buƙatar haɗin gwiwa domin tabbatar da ganin an murƙushe waɗanda suke da ra'ayi na tsatsauran ra'ayi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Inuwa Fagam da ya karanto mana labaran duniya daga Abuja. To yanzu kuma sai rahotanni. Amurka da Birtaniya sun yi kira ga hukumomin Najeriya su sake yin nazari game da yadda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisun tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairu, wanda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Hakan dai ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da dama daga wasu jam'iyyun adawa game da yadda aka gudanar da zaɓen, inda suke zargin cewa ba a riƙa amfani da na'urar kaɗa ƙuri'a nan ta BVAS ba a waɗansu wuraren. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Da farkon fara dai, bayan da hukumar zaɓen ƙasar INEC ta sanar da sakamakon zaɓen, Amurka da Birtaniyar sun fara ne da ta yi zababben shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu murnar samun galaba, tare da yaba wa 'yan Najeriya, musamman ma matasa da suka fito da kuma juriyar da suka nuna wajen gudanar da 'yancin su na dimokuraɗiyya.
Manyan ƙasashen biyu dai sun ce sun fahimci cewar 'yan ƙasar da dama da kuma wasu jam'iyyun adawa sun nuna matuƙar damuwarsu game da yanayin yadda aka gudanar da zaɓen, da kuma damuwar ƙungiyoyin fararen hula da masu sa ido akan zaɓen na ciki da wajen ƙasar game da wasu kurakurai da suka hada da tsare-tsare da jinkiri a wasu mazaɓun da kuma kurakuran da aka samu ta ɓangaren na'urorin kaɗa ƙuri'ar da aka yi amfani da su a karon farko a zaɓen shugaban ƙasar. Don haka suka ce 'yan ƙasar na da 'yancin su na nuna damuwa game da yadda zaɓen ya gudana. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi kira ga hukumar zaɓen ƙasar da ta ƙara ƙaimi wajen inganta yanayin zaɓuka masu zuwa na ranar 11 ga watan Maris, wato na gwamnoni. Har ila yau, Amurka ta buƙaci jam'iyyun da su guji yin kalamai ko abubuwan da za su tunzura al'umma ko tayar da hankali a wannan lokaci, inda ta ce su bi hanyoyin da suka dace wajen bin haƙƙinsu. Ta kuma ce zaɓen wanda aka yi zazzafar fafatawa ya yi nuni da wani sabon babi na siyasa da kuma ci gaban dimokuraɗiyyar Najeriya, inda manyan 'yan takara uku kowannensu ya taka rawar gani. Kana wani gagarumin sauyi ne irinsa na farko a cikin tarihin siyasar Najeriya da ke nuni da ra'ayoyi da tsinka daban-daban game da fatan da masu kada ƙuri'ar ke da shi ga ƙasar su. Zababben shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya lashe zaɓen da ƙuri'u 8,792,726, a yayin da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ke biye da shi da ƙuri'u 6,984,520, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi wanda ya samu ƙuri'u 6,101,533. Kana tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya zo na huɗu da ƙuri'u 1,496,687. Jami'in adawa na PDP da na Labour sun ce ba za su karɓi sakamakon ba a bisa zargin tafka magudi a mazaɓu da dama, inda kuma suka ce za su garzaya kotu. A ranar 29 ga watan Mayu wannan shekarar ne dai zababben shugaban Bola Ahmed Tinubu zai maye gurbin shugaban ƙasar Muhammadu Buhari akan mulkin ƙasar.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To, shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya, Iyorchia Ayu, ya zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta a ƙasar da goyon bayan wani ɓangare a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ranar Asabar inda ta gabata. Mr. Ayu ya bayyana hakan ne a hirar da suka yi da Peter Okoche na sashen Turanci na nan BBC, kuma ya fara ne da neman ra'ayinsa akan sakamakon zaɓen da INEC ta sanar.
The results are very, very disappointing. There are laid down laws.
Ba mu taɓa zaton sakamakon zaɓen zai kasance haka ba. Akwai dokokin da suka fayyace yadda za a gudanar da zaɓuka a Najeriya. Dokar ƙasa ta yi tanadin cewa a tura sakamakon zaɓen da aka tattara a cikin na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS zuwa rumbunan wallafa sakamakon zaɓe ta intanet, wato IReV. Sai dai abin takaici shine hukumar ta INEC ta ƙi ta yi haka.
Some would argue that your party, the PDP, has actually done
Sai dai wasu na ganin jam'iyyar ku ta PDP ta taka rawar gani a wannan zaɓen, saboda ganin cewa jam'iyyar taku ta PDP da Labour da ita kanta APC kowacce ta lashe jihohi 12. Shin wannan ba alama ba ce ta cewa dimokuraɗiyya na samun kamar karɓuwa a cikin ƙasar? Kuma bayan haka jam'iyyar ku ta yi nasara a jihar Katsina, mahaifar shugaba Muhammadu Buhari, duk da cewa yana da ɗan takarar da ya mara wa baya. Shin wannan ba ci gaba ba ne?
The margin of victory would have been much more if about two
Da ba a yi maguɗi ba a wasu ƙananan hukumomi biyar, da tazarar ta fi haka.
But is it likely that this could end up in court?
To ko za ku garzaya kotu ne domin ƙalubalantar wannan zaɓen?
We are a law-abiding party.
Jam'iyyar mu ta masu bin doka ce. Ba mu taɓa ɗaukar doka a hannunmu ba. A koyaushe muna ƙoƙarin ganin cewa mun yi aiki da doka.
Work within the law.
Fassarar kalaman Iyorchia Ayu kenan, shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya. To shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da aka gudanar na ranar Asabar ɗin da ta wuce ɗin, Mr. Peter Obi, ya ce zaɓen da ya baiwa Bola Ahmed Tinubu na APC nasara shine zaɓe mafi muni a tarihin Najeriya. A wani taron manema labarai da ya kira Abuja, Mr. Obi ya ce kotu ce kawai za ta raba shi da hukumar zaɓen Najeriya INEC akan abin da ya kira rashin gudanar da sahihin zaɓe. To kai tsaye yanzu haka ina tare da Ibrahim Isa wanda ke ɗakin taro na Transcorp Hilton da ke Abuja, inda Peter Obi ya gudanar da wannan taron manema labarai. Ibrahim, barka da warhaka.
To barka ka dai, Imamu.
To kamar menene ƙarin bayani kan wannan ganawa da ku manema labarai da Peter Obi yayi?
To, ƙarin bayani shine shi Peter Obi dai ya nuna cewar yana da hujjoji daban-daban da yake riƙe da su da suka gamsar da shi cewar lallai akwai magudi da aka yi a wannan zaɓe. Hasali ma ya fahimci cewar babu wato zaɓe da ya kai wannan muni ta fuskar kurakurai da magudi, kuma wannan ne ya sa ya yanke shawarar zai kalubalanci sakamakon zaɓen nan a kotu, kuma yana da yakinin kotu za ta bi masa kadi saboda kamar yadda shi yake kirari.
Ban sani ba ko Ibrahim Isa yana tare da mu? Ibrahim Isa?
Yawa, na jin kai mamu.
Yau layinka ya ɗan yi rawa, sai ka ɗan sake maimaita abin da ka ce.